13, al'afu wa safu wa muqabalatu al-isa'ati bil ihsan. Mutum ya munna ma amma karama da kyakkyawa. Ka san zaka iya jurewa ya munana maka, amma meye ne kuma kai masa kyakkyawa? Amma kowa zai iya wannan ba. Kila a iya samun da yawa a munana musu su jure, amma ba lalle ba ne ba kuma a munana musu su kuma su kyautata. Fa hadha sababun li uluwil manzilati wa rif'ati daraja wa fihi min at-tumaninati wa sakina wal halawa wa sharaf an-nafs wa 'izziha wa tarafu'iha an tashaffiha bil intiqam ma laysa shay'un minhu fil muqabalati wal intiqam. Dukkan mutumin da idan an yi masa mummuna zai rama da kyakkyawa, to a cikin hakan akwai natsuwar zuciya da kima da daraja da mutunci irin wanda babu inda ramuwa ya da mummuna kamar yadda aka masa mummuna. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce wanda Muslim ya rawaito daga Abu Huraira, wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izza. Ba abin da zai daɗawa bawa lokacin da yayi afwa, afwar da ba abin da za ta ƙara masa sai ɗaukaka da bunƙasa. Umar ibn Abdul Aziz ya ce ahabbul umuri ila Allah thalasa, al'amura guda uku Allah ya fi ƙauna. Na farko al'afu inda al-maqdira, ka sami iko akan mutum amma sai ka masa rangwame, ya cuce ka, ya zalunce ka, ya gudu, sai ka sami ikon kama shi, tare da haka sai ka ƙyale shi. Abu na farko cikin ababen da Allah ya fi ƙauna. Abu na biyu wal qasdu fil jidati, kwazo cikin duk abin da mutum ya sa gaba ke son yayi. Abu na uku war rifqu bil abada, mutum ya zanto mai tausayawa masu rauni. Waɗannan al'amurra ne waɗanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke son su. Abdul Malik ko Qais ibn Abdul Malik cikin biyu ya ce kama Umar ibn Abdul Aziz ila qa'ilatihi. Wata rana Umar dan Abdul Aziz ya tashi zai je inda zai barcin rana. Wa arada lahu rajulun bi yadihi tumar sahifatun matwiya. Fa dhanna al-qawmu annahu yuridu al-mu'minin fa khafa an yuhbasa dunahu فرماه بالطمار فالتفت عمر فوقع في وجهه فشجه. Wani mutum ne kamar Amirul Mu'minin ya tashi daga ofis ɗinsa, ya gama biyan buƙatar mutane, an yi sallah azhar, yanzu zai je gida inda zai dan barcin rana ya huta. Sai wani mutum ya taso yana son lalle ya tare Amirul Mu'minin a hanya, masu gadi kuma suna son su hana shi. Shi ko buƙata ya taho da ita, ya rubuto bukatunsa a cikin takardarsa, tana cikin dan wani akwati, kawai sai ya jefe shi da akwatin. Yana jefawa Umar yana waiwayowa, sai ya same shi aka ya fasa masa kai. Jini na zuba, amma da akwatin ya faɗi sai ya ga takarda, sai ya buɗe yana karanta takardar, jini na zuba, bai ce komai ba. Da ya ga bukatun sai ce a yi masa kaza, a yi masa kaza, abu kaza, abu kaza, ya kawo shi. Wannan fa duk a tarihin al'umma mu ce ta musulunci aka samu wannan, ba a tarihin turawan yammacin duniya ba da suke da'awar adalci da yancin dan adam da wane ne da wane ne da suke kawo mutane karya a kai. Umar ibn Abdul Aziz kenan. Ibn al-Qayyim, ɗaya daga cikin ɗaliban Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yake cewa ma ra'aytu ahadan ajma'a li hadhihi al-khisal min Sheikhul Islam. Ban ga mutumin da yake da mayar da martani idan ka masa mummuna mayar ma da kyakkyawa irin Sheikhul Islam ba. Ibn Taymiyyah ya ce wa kana ba'du ashabihi al-akabir yaqul, ɗaya daga cikin ɗalibansa na kusa yana cewa wadittu anni li ashabi mithluhu li ada'i, zan so a ce abokanaina na kusa ne nike musu irin abin da Sheikhul Islam ke wa abokanan adawarsa. Ka ji fa ihsanin da yake wa abokanan adawarsa irin abin da ɗaiɗaikun mutane ba sa iya wa abokanansu ne ba. Kaga wannan ai izzatun nafs kenan. Yace wa ma ra'aytuhu yad'u ala ahadin minhum qattu, ban taba ganin wata rana Sheikhul Islam yana la'antar abokanan adawarsa ba. Wa kana yad'u lahum, addu'a yake musu da alkhairi, Allah shiryar da su, Allah kimtsar da su. Waji'tu yawman mubashiran lahu bi mauti akbar a'da'ihi, wata rana na zo ina masa bishara ɗaya daga cikin manya-manyan abokanan adawarsa ya mutu, rikita albishirinka, ai ɗaya daga cikin yan adawanka ya mutu. Wa shadduhum adawatan wa azallahu, shi yafi kowa bayyana kiyayyarsa ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yace fa naharani wa tanakkarani, dandanan sai ya tsawatar mun, na ga ya canja fuska. Me na bishara kuma dan wani ya mutu? Me ya abun bishara? Wastarja'a, sai na je na maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Thumma qama min fawrihi ila baiti ahlihi, ya tashi zuwa gidan wannan mutumin.
Fa azahum, yayi musu ta'aziyya, wa qala inni lakum makanu, ya ce ku ɗauke ni a madadin sa, duk abin da yake muku na ciyarwa da gudanar da harkokin gida ku zo wurina ku karɓa. Abokin adawarsa ne fa, abokin adawarsa ne fa. Kuma kar ka ɗauka abokin adawa na siyasa, abokin adawa na addini. Dan tabbas Ibn Taymiyyah duk wanda suka adawa da shi yan bid'a ne, shine dan sunna. Ba ya magana ce ta jam'iyyar siyasa PDP da APP ba, ba ya magana ce ta jam'iyyar siyasar wannan na ɓangaren wancan, wannan na ɓangaren wancan ba. Haka ya ce wa iyalinsa, ya ce wala yakun lakum amrun tahtajuna fihi ila musa'adatin illa wasa'atukum fihi. Ba wani abu da zai taso muku da kuke bukatan taimako face sai na taimake ku, na yi muku wannan alƙawarin. Haka ya faɗa wa iyalinsa. Ibn Hibban ke cewa tawtinu nafsihi ala luzum al-afwi an an-nas kafa wa tarku al-khuruj li mujazati al-isa'a. Ya dace ga mai hankali ya saba wa zuciyarsa lizuntar afwa ga mutane gaba ɗaya, ba bambanci tsakanin masoyi da maki. Wa tarkil khuruji li mujazati al-isa'a, ya daina ƙoƙarin sai ya rama da mummuna da aka yi masa. Duk wannan ya kamata mutum ya zanto mai haka.